Yuhaddithu nasa, yana mutane wa'azi, hatta utiya bi rajulin maktufin wa rajulin maktul. Shaka kawo mai rajulin maktuf, wani mutumin da aka daure shi, wa rajulin, ɗaya kuma maktul, an kashe. Yana ba da karatu a zauren gidansa, sha kawo mai mutane biyu, an kashe ɗayan, ɗayan an daure. Wa qila lahu, sa da yayi hubuwa, zaman nan hubuwa kenan, zaman kuntuku kenan, hubuwa zaman kuntuku, zaman halka, zaman halkan da yayi hubuwan nan nasa, ma halla, bai kwance zaman ba, bai sake kafafuwa ba, hatta faraga min kalamihi, haka ya ci gaba da wa'azinsa yayi, shaida ya gama wa'azi sam, thumma altafata ila ibn akhihi, sannan shi ya kalli dan uwansa nan da ya kashe dan sannan. Wa qala lahu ya ibn akhi, ya ce ya kai dan uwana, na'am, afimta bi rabbika, kai ma Allah laifi, wa ramaita nafsaka bi sahmika, ka jefi kanka da kibiyanka, wa qatalta ibn ammika, ka kashe dan baffanka. Thumma iltafata ila ibnin lahu fil majlis, sannan shi ya kalli wani dansa guda kuma da ke cikin almajirai zaune. Wa qala lahu, shi ce kum fa hulla kitafa ibn ammika, ya ce tashi ka kwance daurin da aka yi ma dan rafanin kan nan, wa wari akhaka, ka je ka binne dan uwanka, wahmil ila ummihi mi'atan min al-ibil fa innaha ghariba. Shi wannan yaron da ya kashe dan wankan nan, ka kwashe raƙuma guda 100 ka je ka ba mahaifiyarsa kuma ka kara, saboda ita ba kuwa ce. Qala al-Ahnaf, Ahnaf ya ce lastu haliman walakinni atahalam, ya ce ni ba mai haƙuri ba ne, ga masu haƙuri mun koro labari muna koya ne. Kana Zayyad ibn Abihi yu'azzimu al-Ahnaf ibn Qais, Zayyad ibn Abihi ya kasance yana girmama Ahnaf. Falamma tuwfiya Zayyad, ranar da Zayyad ya bar duniya, wa walla ba'dahu ibnuhu Ubaidullah ibn Zayyad, shaidansa Ubaidullah dan Zayyad ya zama shugaba. Lam yu'azzimu al-Ahnafa, bai kara girmama Ahnaf yanda babansa sarki ke yi ba. Wa qaddama alaihi man huwa dunahu, sai ya gabatar da wanda ke kasa da Ahnaf ya shugabanci Ahnaf. Thumma rahala Ubaidullah ibn Muawiya, rana da ya ce Ubaidullah ya hau dabba ya kai zuwa ga shugaban muminai Muawiya, wa ma'ahu al-Ahnaf, ana cikin tafiyan da dashi Ahnaf na tare da shi, wa ashraful qaum, da sauran dattawa. Wa qala Muawiya li Ubaidillah, Muawiya ya ce ma Ubaidillah, adkhiluhum alayya ala qadri maratibihim, jama'anka da ka kawo su nan baya da girma, ka shigo min da su amma akan gwargwadon darajojinsu. Ka fara shigo da waɗanda su ne dattawanka da suka fi kowa daraja, su shigo min goma goma. Waɗannan suka shigo suka ci abinci suka kare suka fita, shi ka shigo da masu bin su, kaka garwaya min su. Yana son ya yi fira da kowace tabakan jama'a ya gane ra'ayin dukansu. Fa adkhalahum wa ja'ala al-Ahnaf fil mu'khara, shi ya saka Ahnaf a cikin 'yan baya-baya, bai kawo shi da bai shiga da shi da sauri ba. Muawiya kuma ya san darajar Ahnaf. Falamma ra'ahu Muawiya, lokacin da 'yan baya-baya 'yan gama gari suka shigo, a cikin su she Muawiya ya gan Ahnaf na ciki, akramahu, she Muawiya ya girmama shi, wa ajlasahu ma'ahu, sai ya bar Ahnaf ya zo ya zauna kusa da shi, wa a'rada anhum, sai ya fita harkan kowa. Wa akhadha ashraful qawm fi madhin wa shukri Ubaidillah. Yanzu an shigo daraja daraja, yanzu kowa an gamu an kare, an gamu cikin falon, kowa ya shigo. She dattawan nan suna ta yabon Ubaidullah shugabansu. Wa amma al-Ahnaf, amma Ahnaf dai fa zalla sakitan, ya yununta yana mai shirin bai magana, walam yatakallam. Kowa na yabon Ubaidullah banda Ahnaf. Wa qala Muawiya lima la tatakallam? Muawiya ya kalli al-Ahnaf ya ce ya kai baka magana, ana fira, manyan ku na fira, yara na fira, kai baka magana. Yace in takallamtu khalaftuhum, mutanen ga yabon da suke yabon shugaban mun nan, idan na buɗe baki na yi magana na saba musu, dan ni ban karya. Qala Muawiya, Shi Muawiya ya ce, ashhidu anni azaltu Ubaidallah, kowa ya min shaida Ubaidullah na sauke shi sarauta. Li'annahu ya'lamu haqiqata wa qadra al-Ahnaf ibn Qais wa ya'lamu hilmahu. Saboda maganan da Ahnaf ya faɗin nan, Muawiya ya gane kamar wayan ga duk gaba da makaryata ne. Ya san darajar al-Ahnaf, ya san hankurin al-Ahnaf. Ne al-Ahnaf ya ce Ubaidullah mutumin banza ne, ashe mutumin banza ne. ثم انصرف الأحنف وأشراف القوم وفيهم من يريد الإمارة. Shi al-Ahnaf da jama'an nan duka aka wase a cikin su kuma ko masu neman da a doki shugabancin a bashi. Thumma atau Muawiya ba'da thalathin, bayan kwana 3 Muawiya ya sake kiran su aka zo. Wa zakara kullu wahidin shakhsan, kowa na faɗin ina son a ba wani, wani ya ce a ba wani, an je an yi an lobby, an yi campaign, an kare, kowa na gwada nashi mutumin. Wa tanaza'u, har suka yi rigima tsakaninsu. Qala Muawiya, ma taqulu ya Aba Bahr? Kuniyan al-Ahnaf kenan, ya kai uban teku, kai me kace? Ko kuwa kace mai ya kai uban ilimi, kai me kace? Qala, ya ce, in wallaita ahadan min ahli baitika lam tajid mithla Ubaidillah. In dai har kana son, kamar yadda ka tun saba shugabantar da mazowan gidanka, in dai kana nufin da ka shugabantar da wani ɗaya a cikin danginka, to baka da irin Ubaidullah. Wa qala Muawiya, kad a'adtuhu, to shikenan na mayar da shi. Thumma qala Muawiya wa Ubaidillah, sannan Muawiya ce Ubaidillah zo, shi ya shiga da shi lungu. Fa qala lahu, kaifa dayya'ata mithla hadha ar-rajul, yaya ne ka iya ka tozatar da irin mutumin ga allazi azalaka wa a'adaka wa huwa sakitun, ya tube ka ya mayar da kai kuma ba da magana ba, shiru a cikin kawaicinsa, a cikin kawaicinsa ya sauke ka, a cikin kawaicinka ya dora ka. Lamma raja Ubaidillah jala Ahnaf sahiba sirri, gaya maka da suka kai gida ya ce kai ne secretary na, na tafira da kai, abokin shawaransa, abokin asirinsa. Ya maida Ahnaf ya zama abokin asirinsa. Shatama ba'du sufaha ala Ahnaf ibn Qais shataman qabihan. Shi ala Ahnaf ibn Qais wani wawa ya zo ya zage shi mummunan zagi, fa Halima anhu, sai ya haƙuri. Fa qila lahu fi zalik, shi aka zarge shi. Fa qala, ya ce da'uhu, ku ƙyale shi, fa inni qad qataltuhu bil hilmi anhu, na kashe shi da hakurin da na mai. Wa sayaqtulu nafsahu bi jar'atihi, ya je ya kwankwada fushinsa, bi jur'atihi, ya je ya kwankwada fushinsa ya kashe kansa da fushin. Lamma kana ba'da ayyamin ja'a dhalika as-safih wa shatama Zayyadan wa huwa amir al-Basra. Shi wawanga ya zagi manya ya mai daɗi, to ya zagi al-Ahnaf, shi je ya zagi Zayyad shugaban Basra. Mazanna annahu kal Ahnaf fi ilmi, ya mai kowane sarki mai haƙuri ne. Illa anna Zayyadan amara bihi faquti'a lisanuhu wa yaduhu. Zayyad ya ce an yanke min halshinsa da hannunsa, kai kara zagi. Ba gashi ba, ai ya kashe kanshi. Kana Ali ibn al-Husayn radiyallahu anhuma min shiddati hilmihi yakhruju ala rahilati ila Makkah wa yarju la yaqra'uha. Ali dan al-Husayn sananin hakurinsa ya hau dabbansa tun daga Kufa har zuwa ga Makka, har ya dawo Makka, har ya dawo Kufa, bulalansa na hannunsa, bai taba dabban da shi ko so ɗaya. Ƙyale dabban, dabban da kanta, yadda kike so ki tafi da ni, yadda kike so ki dawo da ni. Kamar ka hau mota baka taka sireta ka tafi, kana tifiri kawai. Kana Umar ibn Abdul Aziz idza arada an yu'aqiba rajulan habasahu thalathan. Umar ibn Abdul Aziz idan mutum ya mai laifi yayi fushi, yana son ya ja kunnin mai shi, shi ya je ya daure shi kwana 3 tukunna. Thumma aqabahu, sa'an nan ya ja kunninsa. Karahiyata an yu'ajjila fi awwali ghadabihi, saboda yana tsoron farkon fushin nan idan zai ja kunnin mai shin nan, ya gagauta ya ja kunnin shi sama da abin da ya kamata. Wa hukiya anna Ja'far as-Sadiq, an ba da labari cewa Ja'far as-Sadiq kana indahu abdun sayyi'ul khulq, shi yana da wani mugun bawa. Fa qila lahu, ama ta'nafu min mithli hadha indaka, baka kyama A ce irin wanga bawa na gidanka, wa anta qadirun ala al-istibdali bihi, kuma kana da ikon ka je ka sayar da shi ka musanya ka sai sabo. Qala, ya ce innama atrukuhu li ata'allama alaihi al-hilma. Na bar shi ne da shi nake practicing hankuri. Yana ta wautan shi, shi na practice hankuri da shi. Na bar ya tafi, ban iya yi haƙuri. Wa yuhka anna Ja'far as-Sadiq annahu kana idza aznaba ilayhi abdun a'taka. Ja'far as-Sadiq idan wani bawansa yayi zunubi, yayi laifi, shi ya diyauta shi. Qila lahu fi dhalik, aka zarge shi, fa qala uridu bi fi'li hadha ta'allum al-hilm. Kaga ya je wani darajar sama kuma kenan. Bayan wancan da ya koyi, ya koyi, ya koyi, ya koyi, bawan da kanshi zai straight. Yanzu bawa yayi laifi, shi ya ce kai tafi, na sallame ka. Shi ya sallame shi, ya jiyautar da shi. Shi aka tambaye shi cewa da shi irin haka nake koyan practicing hankuri. Dakala rajulun min ash-Sham al-Madinata. Wani mutum da ya fito Sham ya shiga Madina, fara'a rajulan rakiban baglatan. Shi ga wani mutum ya hawa alfadara. Lam yara ahsana wajhan, bai taba ganin mutum kyakkyawa ba, wala samtan, bai taba ganin mutum mai kyawun siffa ba, wala thauban, wala ma kyakkyawan riga ba, wala dabbatan minhu, bai taba ganin mutum mai kyakkyawan dabba haka ba. Wa mala qalbuhu ilai, sai zuciyansa ya karkata zuwa gare shi, ya so shi. Fasa'ala anhu, ya ce wa kenan? Fakila, aka ce mai hada al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhuma. Al-Hasan kenan, dan Ali ibn Abi Talib, dan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kenan. Famtala qalbu ar-rajuli bugdan lahu. Anan take shi mutumin ya kyamace shi, kagan dan shi ko shi ya kyamace shi. Wa waƙa fi qalbihi hasadun li Ali ibn Abi Talib. Hasadan da yake ma Sayyidina Ali nan ya bar ya kyamace Al-Hasan. Bayan da ya gan shi nan ya so batun shi, amma da ya gane wane ne shi ya ƙi shi, an yakuna lahu waladun mithlu, ya ce kai daban da irin da haka, shi ya ji haushin shi. Wa asra ar-rajul ila al-Hasan ibn Ali radiyallahu anhuma yanalu minhu wa min abihi. Shi je kai gaban Al-Hasan yana zagin sa, yana zagin babansa Sayyidina Ali. Walamman qada kalamuhu, ya gama magana, in kada kalamahu, ya gama magana, qala al-Hasan lirrajul, Hasan ya ce mai ahsibuka ghariban, ahsibuka ghariban, na zace ka kai bako ne ko? Qala ar-rajul ajal, ya ce ƙwarai. Qala, ya ce fa in ihtajta ila manzilin anzalnaka, in kana neman wurin kwana mun sauke ka, au ila malin asainaka, kuma idan kudinka ya kare mun baka, mun taimaka maka, au hajatin awannaka, idan kana da wani buƙata kuma mun taimaka. Asainaka, awannaka, duka ɗaya ne, mun agaza ma, mun taimaka ma. Faqala ar-rajul, mutumin nan, fansaraftu wama ala al-abdi ahabba ilayya minhu, ya ce bawan Allah Al-Hasan, ni da shi mun rabu, a duk duniya ba wanda nake so kaman shi kuma. Hakuri. Zata yaumin asma rajulun Umar ibn Abdul Aziz kalaman, ko ranan da wani mutum ya jiyar da Umar dan Abdul Aziz wani zance. Wa qala lirrajul, shi Umar ibn Abdul Aziz ya ce ma mutumin nan, aratta an yastafizzani ash-shaytanu bi izzi sultan, maganan da kayin ga ka so shaitan ya hargitsa ni ne, shaitan ya doki buwayen nan na shugabanci da iko da nake da shi da sarautar nan ya hargitsa ni. Fa anala minka al-yawma, na samu na cutar da kai a yau ko na daƙe ka, ma tanaluhu minni gadan, na doki buwayen shugabancin nan na maka abin da ya fi laifinka, shi gobe a kiyama kai ka samu lada a wurina. Insarif rahimakallah, tafi, Allah ya tausaya ma. Waktaba rajulun al-Hasan al-Basri, wani mutum ya ci bayan Imam al-Hasan al-Basri, fa ahda ilaihi tabakan min tamr, shi ya bara aka cika kwano, aka cika plate da dabino, ya ce a ji a bashi. Wa qala lahu, shi ya aika a ji a ce mai ahdaitani hasanat, ya ce a gaya mishi in aka bashi a ce mai ahdaitani hasanatik, ka mini baiwan ladaddakinka, falam ajid shay'an ukafi'uka bihi illa hadha tamr, ka doki ladanka ka bani kyautai, she ban da abin da dan biya ka she Na gan dabino kawai nake da shi, na ce za a baka. Mun fahimta? Idan ka ci naman mutum ana ba shi ladanka. Yasa da Alhassan Basri ya ji mutumin nan na cin namansa, shi ya kwashi dabino ya ce a ji a bashi, a ce mai ya yi ƙoƙari ya min baiwan lada, shi ni ma na biya shi da dabino. Qala al-Asma'i, ya ce asma'a rajulun ash-sha'biyya kalaman. Asma'a rajulun fa'il ne, rajulun ash-sha'biyya maf'ulun farko kenan, kalaman maf'ul na biyu. Asma'a rajulun Imam Sha'bi, wani mutum ne ya jiyar da Imam Sha'bi zance. Wa qala lahu Sha'bi, Imam Sha'bi ya ce, in kunta sadiqan fa ghafara Allahu li. Indai maganan da ka faɗi game da ninga, zagin da kake mini ga, idan gaskiya ina aikatawa to Allah ya fi mini. In kunta kadiban fa ghafara Allahu laka. Idan karya kake yi Allah ya fi maka. An gama, ɗayan biyu ne. Shatama rajulun Umar ibn Dharr, wani mutum ya zage Umar dan Dharr. Wa qala lirrajul, ya ce mishi, ya hada la tugrik fi shatmina wa da' lis-sulhi mawdi'an. Kada ka nuta a cikin zagin mu, ka zage mu yayi yawa ƙwarai, ka bar sauran fili saboda wata rana mun ya muyi sulhu. Ahbib habibaka haunan ma asa an yakuna baghidaka yawman ma, wa abghid baghidaka haunan ma asa an yakuna habibaka yawman ma. Wa inni la ukafi'u man asa Allah fiyya, ni ban saka ma wanda ya saba ma Allah cikin sha'anina bi akthara min an uti Allah fihi, fiye ga na yi ma Allah biyayya a cikin sha'aninsa. Wa aglaza abdun li sayyidihi, wani bawa ne ya munana wa shugabansa. Fa qala, ya ce, inni asbiru li hadha al-gulami, ina haƙuri ga wanga bawanga, ala ma tarawna, bisa kan halin shinga da kuke gani, da urawwida nafsi bidhalik, domin na hore kaina, ina yin riyadiyat da shi, ina yin exercise da shi, ina hore kaina, ina practice haƙuri. Fa idza sabartu lil mamluki ala al makruhi kanat li ghairi al mamluki asbiru, kanat li ghairi al mamluki asbara asbara. Idan na yi haƙuri ga bawa da nake mallakan shi, alal makruhi, akan laifin da ya mini, da lokacin ne kanatin nan ku yi shi kuntu, ku gyara, kuntu li ghairi al mamluki asbar. To lokacin nan wanda ban da ikon shi na fi haƙuri gare shi ko? To bawa ma da nake da ikon shi na hakura ban mai komi ba, na labarin wanda ban da ikon shi, ai lokacin ma ne dan kara haƙuri ma. Wa yahki Abdullahi ibn Tahir, ya ce Abdullahi ibn Tahir na hakaito mana labari, ya ce kuntu inda al-Ma'mun yawman, ina wurin shugaba Ma'mun, fanada bil khadim ya gulam, she kira khadiminsa ya kai dan yaro, falam yujibuhu ahad, she yaron sannan bawan nan bai tanka ba. Thumma nada thaniyan wa saha ya gulam, ya ƙara ya ce ya ina yaro. Fa dakhala gulamun turkiyyun, she wani yaro da ya fito Turkey ya shigo, wa huwa yaqul, ya ce ama yanbaghi lil gulami an ya'kula wa yashrab, kullama kharajna min indika tasihu ya gulam ya gulam ila kam ya gulam. Bawa kenan yana ce mai shugaba Mamun, to mu kuma mu bayi ba mu ci abinci, ba mu sha abinci, ba mu shan komi, da mun fita nan no shi kana ta kuwa kuwa kana kiran mu, mu ma muka shiga mu ma muna futawa mana. Wa nakasa al-Ma'mun ra'sahu tawilan, ya shugaba ya tsinkiyar da kansa. Fama shakaktu fi an ya'murani bi darbi unkihi. Abdullahi ibn Tahir ya ce wai she ban tunanin biyu, na san Ma'mun na daga kai kawai ya ce buga wuyan shi da takobin sauƙi. Ni komanda na shiga wurin shi, gaban komanda ana siya, ga takobi na zarau, ya ce yi aiki kawai. Shi na tsaye, thumma nazara ilayya, shi Ma'mun ya kalle ni, shi ce ya Abdullah, ce inna rajula idza ahsana akhlaquhu sa'at akhlaqu khidamihi. Yace mutum idan tabi'unsa suka yi kyau, shi yaran gida su ta siya. Idan kyanwa yayi kiba, beraye na shawagi kawai zai ci. Wa inna la nastati'u an nusi'a akhlaqana linuhsina akhlaqa khidamina. Ba mu son Mu mummuna na tabi'unmu da duka, muna duka, muna muna na tabi'u wai don mu gyara su. Muna son mu kyautata namu, da ya kamata su ma su kyautata, amma muna kyautata namu shi suna tsiya. Kagan shi wanga bawan ga ya kamata kwamandan ne ya bi shi ta baya, shi je ladabtar da shi sosai, ya bari ja kunni ko. Alhilmu fi uyun shu'ara, mu je wurin malumma na shi'iri mu ji. Qala sha'ir, wani mawaki ya ce: kul ma ba da laka min zurin wa min kadhibin, hilmi asammu wa uzni ghairu samma'i. Malam, ka faɗi duk wani abin da ya bayyana gare ka na ƙarya, zur, a ƙage da kadhib da ƙarya. Hilmi asammu, haƙuri na kurma ne, bai ji. Wa uzni ghairu samma'u, amma kunni na dai ba kurma ba ne, yana ji. Kunni na na ji, amma haƙuri na ya bar na zama kurma, ba ruwa na da kai. Wani ya ce: wa inna Allaha zu hilmin walakin bi qadri al-hilmi yantaqimu al-halim. Ban son rairaye ba da na gan sunan Allah na ciki. Yace inna Allaha zu hilmin, Allah ma abocin haƙuri ne, walakin amma bi qadri al-hilmi yantaqimu al-halim. Kaka ce to Allah na da haƙuri, ya yake kama mai laifi, yake azabtar da bawa? Ya ce ya ma haƙuri, yayi haƙuri ma kenan, da gwargwadon haƙuri ma yake jan kunni. Nabiga al-Ja'di ya ce: wala khaira fi hilmin idza lam takun lahu bawadiru tahmi safwahu an yukaddara. Yace la khaira fi hilmin, babu wani alkhairi fi hilmin, a cikin hakurin mutum, idza lam takun lahu bawadiru, idan har mutum baya da subuta. Subuta, bawadir shine farkon abinka, farkon abu. Subuta ana fadiwa ta hanyar zargi, ana fadiwa ta hanyar kuma yabo. Subuta shine asalin subuta shine zamewan halshi. Ka faɗi wani zance ba da son ka ba, kanka falka ka fada. Idan Allah bai son bawa, yana sa mai subuta da yawa, ko ya shi kaman yana faffadi ba hat ba hat kullum ya yi shi ya koma ya ce wai ban gyara ba, ya fi min, na zo in gyara, na withdraw. To ya kamata hilminka yana da subuta. Menene subutan hilminka? Shine kaman ka tun yi ready amma wauta ka hankura. Yasa ana aikata wautan kana hankura. Shine kamar yadda yaro ya yi ma Mamun, sai sarki kana damuwa, muna ci abinci mu ma mana, ah, yanzu ga nan shiga kana mun subutan shi kenan. Amma in baka da subutan alkhairi da yayi wannan shi ce, ah, ni kake zagi, a buga shi ko ci an gama dukan shi ka ce, ah, mun yi karatun nan, ye na manta ban practice ba. Shi yasa idan hakurinka baya da subutan da tahmi safuwahu, da ta kare maka tataccen tabi'unka, an yi kaddara, kada ya gurbace. Ya kamata hakurinka yana kare maka tataccen tabi'unka kada ya gurbace. Wani na nan san shi mai ilimi ne, amma da ka zo mai ziyara shi ya aikata wani abu na rashin hankuri, shi ka ce, ah, malamin gari na ta jin batun shi da shi da na zo wurin shi na ga shi ba wani mutumin kirki ba. Qala ba'du shu'ara: lan yudrika al-majda aqwamun wa in karumu hatta yadhillu wa in azzu li aqwamin wa yashtamu fatara al-alwana mushrikatan wa yushtamu fatara al-alwana mushrikatan la safha dhullin walakin safha ahlam. Yace lan yudrika al-majda aqwam, wasu mutane ba za su taba riskan daraja ba, wa in karumu, koda idan suna yawan alkhairi, hatta yazillu, har dai face sun kaskantar da kawunansu, wa in azu li aqwami, koda ma idan suna da buwaya akan mutane, koda su buwayayyu ne akan wasu mutane ma, wa'annan sun musu wauta shi su kaskantar da kai. To lokacin ne da su kai zuwa ga daraja. Menene da musu? Wa yushtamu, a lokacin da aka zage su, fataral alwana mushrikatan, shi kana ganin nauyukan hankuri daban-daban na walkiya. La safha zullin, ba ana kawar da kai don kaskanci ba, don kana ganin kamar ai wannan wawa ne shi ya zage ni, bari fita harkan shi ba. A'a, wa inna ma safha ahlam, kawar da kai na masu haƙuri irin shi kamar shi.
Wani yayi ya bushe gan kamar wan bai kai in tanka shi ba, shi yasa ka ƙyale shi. A'a, wannan ba shine hankurin ba. Eh, ya kai ka tanka shi, amma shi ka hankura ka ƙyale. Wani malami ya ce, laysatil ahlamu fi hinin rida, innamal ahlamu fi hinil ghadab. Ba ana bukatan, ba ana gane hakurinka lokacin da kake da kwanciyar hankali ba, wa innama ana gane hankurin gaskiya lokacin da kai fushi aka fusata ka. Ka'ab ibn Zuhair ya ce, idza anta lam tu'rid anil jahli wal khana asabta haliman aw asabaka jahilu. Idan kai baka kawar da kai daga barin wawa ba, wautan wawa, wal khana da fisarancin fisararre ba, idan baka yawan kawar da kai an jahlil jahil, daga wautan wawa, wal khana da fisaranci na mutum mai fisaranci ba, asabta haliman, ba da saninka ba ka je kawai ka je ka daki wani mai haƙuri, aw asabaka jahilun, ko dai ƙarshe wani wawa ya same ka. Wani ya ce, inni aral hilma mahmudan awaqibuhu wal jahlu afna min al aqwami aqwama. Ce ni ina ganin al hilm, haƙuri, awaqibuhu mahmudan, karshensa abin yabawa ne, amma kagan aljahlu, rashin haƙuri, afna min al aqwami aqwama, ya karar da wasu mutane a cikin mutane. Wani malami ya ce, alam tara anna al-hilma zainun musawwidun li sahibihi wal jahlu lil mar'i sha'inun, fakun dafi'an lil jahli bil hilmi tasrahu min al jahli inna al hilma lil jahli dafinu. Alam tara, baka lura ba, anna al hilma, cewa haƙuri, zainun, ado ne, musawwidun, mai shugabantar da kai ba, li sahibihi, yana shugabantar da shi mai haƙuri, amma wal jahlu sha'inun, kagan wauta mai aibata ne, lil mar'i, ga mutum. Ashainu shine al'aib. Fakun dafi'an lil jahli, malam ka tunkude wautan mutane, bil hilmi, da hakurinka, tastarih, ka futa, min al jahli, daga barin wautansu. Innal hilma, kaga haƙuri, dafinun, mai binne ne, mai binne lil jahli, mai binne wauta ne. Wani malami ya ce, ala inna hilmal mar'i akbaru nisbatan yusami biha indal fakhari karimu, faya rabbi habli minka hilman fa innani ara al hilma lam yandam alaihi halimu. Ala, falkakaji, inna hilmal mar'i, kaga hakurin mutum, akbaru nisbatan, shine mafi girman yankin rabo da Allah ya bashi, wanda yusami biha indal fakhari karimun, yusami biha karimu indal fakhar, babban yankin rabon da Allah ya ba duk mai daraja. A lokacin da da yi alfahari, shi ce ni ma ga kayana. Kowa na alfahari da nashi, ni kuɗi gare ni, ce ni diya gare ni, ni ilimi gare ni, ce ni haƙuri gare ni. Shi an duba duka, ƙarshe mai haƙuri da ya shi. Duka an zudda ku, mai haƙuri da ji da shi. Fa ya rabbi, ya Ubangiji, habli minka hilman, ya Allah ka baiwanta mini haƙuri, fa innani ara hilma, domin ina ganin haƙuri, lam yandam alaihi halimun, ba wani mai hakurin da zai taba haƙuri yayi da na sani. Kala akhar, wani ce, wa idza istasharaka man tawaddu fa kullahu ati'il Halima idha al halimu nahaka wa'lam bi annaka lan tasuda wa lan tara subul ar-rashadi idza ata'ta hawaka. Idza istasharaka man tawaddu, idan man tawaddu, wanda kake son sa, istasharaka, ya nemi shawaranka, fa kullahu, kace mai ga shawarata, ati'il Halima, kayi biyayya ga mai haƙuri, idhal halimu nahaka, idan mai haƙuri ya hana ka yin mugun aiki. Wa alam, amma ka sani, bi annaka lan tasuda, ba ka taba zamo babba, ka zamo mai daraja, walan tara subular rashadi, ba za ka taba ganin hanyar shiriya, idza ata'ta hawaka, idan ka bi son zuciyanka. Mun gane wa ana gaya ma almajirin da malamin shi ke yawan haƙuri da shi.
Shi zai neme ka shawara, shi ka ce mai malamin ka na haƙuri da yawa, sai ka ta mai biyayya. Amma ka dinga bin son zuciyanka, ka cutar da kanka. Dan shi bai ma komai, ya barka, to ƙarshe ka hallaka. Qala Mihyar: wa idhal iba'ul murru qala laka intaqim, qalat khala'iquka al-kiram bal ihlumi. Ko ta can ya ce bal ihtalum. Yace wa idhal iba'u, idan ki almuru mai ɗaci, al'iba ki, kun san ki, aka zo ana ta baka hankuri, ka duba, ka duba abin da aka maka, shi ka ce no, an yadda. Shine iba'u. Iba'u ne yana da ɗaci, yana ce ma kala laka, iba'u na ce maka intakim, kaka yadda, ne shi. Qalat khala'iquka alkiram, indai har kana da tabi'u masu kyau, kagan tabi'u ka kyawawa suna ce maka a'a, bali hulumi, a'a, ya haƙuri, ya haƙuri, ka yafe. Allahu akbar. Al'afu was-safhu, yafewa, yafiya da kawar da kai. La taj'al ragabata al-intiqami tuhrimuka thawab al-afwi. Kada ka yadda ka bar marmarin jan kunne, ai ina jiran shi, shi ya kai gabana, ina jiran shi, shi ya zo, wallahi ina jira, ko shekara ya zo ina jiran shi. Kana ta marmarin jan kunne, kaka bar marmarin jan kunni ya hana ka ladan yafiya. Yafiya na da babban lada. Alaisa, kaka bar marmarin jan kunni ya hana ka ladan yafiya. Yace na mini shi, wallahi ina jira shi an kawo shi. A saman kai. Idza aratta an tas'ada li fatratin wajizatin, kana son ka ji daɗi lokaci kankani, fantakim mimman qadarta alai. Shikenan, wanda kake da iko kan shi ka ja kunne shi, ja kunne shi, shi ka ja kunne ka kare, shikenan. Wallahi ina mun mare shi, ya kare, hannunka ya ma ciwo, ka kare. Amma idza qadurta ala ahadin, dan har iko Allah ya baka iko akan wani, faj'alil afwa anhu shukran lil qudrati alayhi. Ka ɗauki yafiyan da zaka mai nan ya zama godiyan da ka gode ma Allah da ya baka iko akan wani halittansa. Shi ka ba da yafiya. Annadamu ala al-afwi khair. Na'am. Mun sarki. Amma idza aradta an ta'isha fi sa'adatin abadiyatin fa'fu anhu. Amma kana son ka yi rayuwan daɗin kai batuttura, ka jima kana ta jin daɗin ka, ka yafe mai. Duba, bayan shekara 40 mai shin nan ya tuna. Ya tuna. Wata rana ma ka mutu, shi kira sunanka, ya ce kai ana yafiya, shi zuwa ne. Shi ya yabe ka cikin jama'a, shi a ce Allah ya ji kanshi, shi ka an kawo masa raba cikin kabari. Allah ya ce annadamu alal afwi, da ma da ka yi da na sani ma akan yafiyan da ka yi, to khairun, shi yafi alkhairi minan nadami alal ukuba, fiye ga da na sani da da ka yi akan jan kunne. Ko dai? Ka ja kunne shi ya sunke. Aka ce al'afu huwa an tasfaha wa tusamiha man zalamaka. Shine an tasfaha, tasfaha shine ka kawar da kai, ka yi allon wuya. Asafu shine yin allon wuya, ka cire ido. Ka tusamiha, ka yi rangwame kuma. Ala man zalamaka, ga wanda ya zalunce ka. Mai shin yayi wauta ne, ya manta da zalunci laifi ne, ko ya manta kamar wauta ba daidai ba ne, shi ya maka, shi kai ka san ba daidai ba ne. Aw irtakaba fi haqqika jurman, ko mai shin ya aikata wani zunubi a cikin hakkinka, aw zamban ko laifi inda kudratika alai, a lokacin da kake da iko kan shi, shi ka ki jan kunni, shine al'afu. Wakila aka ce ladhatul afwi a'zabu min ladhati tashaffi. Aka ce wai jin daɗin yafiya yafi jin daɗin ceto. Ah, da ya zo kawai na ce malam ka zo, na yafi ma. Wani jin daɗin da dan ji zuciya na ya fi jin daɗin da dan da na jira shi da aka bani hankuri, aka cece shi wuri na sannan na yadda. Ya wuce ma, me yasa ma na yadda kuma shegan kuma kana ganin ma ko. Wa akbahu fi'alil muqtadiri al-intiqam, wanda ke da iko to mafi munin abin da zai iya aikata shine jan kunni. Qala al-Muhallab ibn Abi Sufra Yace ma shay'un abqa lil maliki min al afwi, ba abin da ke tabbatar da sarautan sarki kamar yawan yafiya. Wa huwa khairu manaqibil muluk, shine mafi alkhairin tabi'un sarakai. Wal afu abna'i, ya ku diyana ku jimana, kun gan yafiya khuluqun karimun min akhlaqin nabi, inji malam. Yace tabi'a mai girma ne cikin tabi'un annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa karamarana Allahu azza wa jalla bihi fi kitabi, Allah ya mana horo da yin yafiya, yace khudhil afwa, kai riko da yafiya cikin tabi'unka ka tayi, wa amur bil urfi, kai horo da hali kyakkyawa. Ai ka gan shi sa kakai kuskure kaka ce an ce in yafi, shi na yafi kawai na bar shi ya ce a'a. Wa amur bil urf, kamar wa'azi, ka nuna mai laifin shi da yayi ba daidai ba ne, ka karantar da shi, ya ce amma na yafe maka, kaka yi kuma, don kana haka kaza dai faru, ka bata kanka, ka saba ma Allah, ka yi barna, ba kaka kare yi, na yafe ma. Ya je ya zauna ya girmama abin da ka mai, saboda yana zuwa yana tsoro, yana fargaba. To idan mai shin nan mutumin kirki ne bai kare, idan mugu ne ya yi kuma, in ya yi kuma shi ka yi mai da ka yi, ka yafe kuma, shi ya yi kuma, shi ka yi mai, shi ya yi kuma, a dan ja, shi ya zama matan na tuba, ya ba ta rasa miji. Manzo Allah ya ce ka yafe ma dan wanka so 70. Eh, so 70. Allahu akbar. Allah ya ce fasfahi safhal jamil, ka kawar da kai, kawar da kai mai kyau shine kaka kara tunawa. Wal ya'fu wal yasfahu, su yafe su kawar da kai. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, kuna laifi ba ku Allah ya yafe muku naku ne. Wa bi hadha al khulqi urifa an-nabi, da wannan tabi'a aka sa annabi sa baina ashabihi wa ma ada'i, tsakanin sabbansa da makiyansa. Fataqulu sayyidatu Aisha radiyallahu anha tasifu lana shay'an min afwi wa safhi. Ana Aisha na kwatanta mana yafiyan manzo Allah da kawar da kansa, tace ma daraba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shay'an qattu bi yadihi, manzo Allah bai taba bugun wani abu da hannunsa ba, wala imra'atan wala khadiman, bai taba bugun mata ba, matansa ba, wala ma baransa ba, illa an yujahida fi sabilillah, shi dai in aka je jihadi da takobinsa yake kashe arni. Wama nila minhu shay'un qattu fayantakima min sahibi, wani bai taba saba mai ya mai laifi ba, manzo Allah ya ja kunnin mai shi ba, illa an yuntahaka shay'un min maharimillah, shi dai mutum ya take alfarma Allah ne, aje yayi zina ne, yayi sata ne, wannan haddi aka yi, fayantakima lillahi ta'ala, lokacin yana jan kunnin mai shi ne ma Allah, haddi aka yi. Amma dai wai dai da aka ci mutuncin shi dan kanshi dai, a'a bai. Kana annabi sallallahu alaihi wasallam yu'addibu ashabahu wa muhibbihi bi hadha al-khulq, yasa shi yana ladabtar da sahabbansa da masoyansa da wanga tabi'a. Wa yurabbi qulubahum al-ghadda, yana renon zukatansu wanda suke danye, ala safhi wat tasamuhi, bisa kan yin kawar da kai da kuma rangwame. Wa yubayyinu lahum fadlahu, yana nuna musu falalan yafiya. Wa yaqulu, yace ma zadallahu abdan bi afwin illa izza, Allah bai taba kara ma wani bawa wani abu da yayi yafiya ba shi buwaya. Kuma da salawatullahi alaihi wa salamuhu yaqussu alaihim afwa sabiqin min al-anbiya yuthabbita imanahum. Manzo Allah sai ya shude yana koro musu labaran irin gafara da yafiyan da magabata suka yi na annabawa domin ya tabbatar da imaninsu. Wa yus'ida qulubahum, ya sa daɗin kai ga zukatansu, bi hadhihi namajizir ra'i'a, da wannan misalai masu banƙaye. Yaqulu Ibn Mas'ud, yace ka anni anzuru ila rasulillah, kamar ina kallon annabi sallallahu alaihi wasallam, yahki nabiyyan min al-anbiya, manzo Allah na kwatanta wani ba annabi a cikin annabawa, salawatullahi wa salamuhum alaihim wa salamuhu alaihim. Darabahu qaumuhu fa admauhu, ba annabi ne da mutanensa suka dake shi, suka jinata shi. Wa huwa yamsahu dama an wajhihi, ba annabi na share jini a huskansa. Wa yaqul, yana ce Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun, ya Allah ka yafe ma mutane na ba su sani ba ne. Manzo Allah dan kanshi haka yayi daga Taif kenan, shi yana share jini yana ce Allah ka yafe mutane na ba su sani ba ne. Wa indama nanzuru ila siratin nabi, Da za mu kalli zuwa ga sira Annabi sallallahu alaihi wasallam wa hayatihi, da rayuwansa, najidu annaha imtala'at, da mu gan cewa tana cike bi suwari afwi, da misalai na yafiya, wasafhi, da kawar da kai, allati tudi'u lana tariqa, wanda take haskaka mana hanya, ila hadha al-khuluq an-nabawi sharif, zuwa ga wanga tabi'a ta annabta mai daraja. Afuhu an ahli Makka, ne mu kalli yanda ya yafi ma 'yan Makka. ذات يوم جلست السيدة عائشة رضي الله عنها إلى النبي، وترانا عائشة نازوني، وسألته، تنا تنبيه النبي صلى الله عليه وسلم: هل أتى عليك يوم كان أشد من أحد؟ كان أشد، كان هو شو هو يزمو اسمه كان، كان هو أشد، شا أشد يزمو خبر كان. Ashin wani rana ya taba zuwa maka da ya fi sanani gare ka fiye ga ranar Uhud kuwa? Bala'in da ka gani ranar Uhud, ka taba ganin wani irinsa? Qala annabi, manzo Allah ya ce, wa huwa yastarji'u dhikriyat, manzo Allah yana kokkomar da labarai, labarin tuntuninsa, lina ta'allama minha, domin mu yi karatu, wa na ta'addaba bi hadihi, mu yi ladabi daga shiryansa. Laqad laqitu min qaumiki, wallahi na gan bala'iro daban-daban daga mutanenki 'yan Makka. Wa kana ashadda ma laqitu minhum yawm al-aqaba, amma ranan al-aqaba, ranan zama ƙarƙashin itaciyan nan, ranan nan ce mafi sananin ranan da na gamu da bala'i a wurin mutanenki. Iz aradtu nafsi ala ibni abdi ya Laila ibni Abdi Kalal, Abdi Kilal, lokacin da na nuna kaina zuwa ga dangin nan na Ibnu Abdi ya Lail dan Ibnu Abdi Kilal, falam yujibni ila ma aradtu, naje na musu wa'azi ba su karɓa mini ba. Fantalaktu wa ana mahmumun, sai na wuce ina mai bakin ciki, ala wajihi, ina tafiya akan huskata. Idan ka ce intalaktu ala wajihi, shine ina tafiya ban da manufa, ina ta yawo ban san inda dani ba. Wa ake ce mai idiomatic expression kenan. Falam astafiq, ban falka ba, illa wa ana bi qarni tha'ali, kan na ɗago ina cikin tafiya ban san inda dani ba, ban san inda ma nake ba. Ina farfadowa gani nan ina unguwan da ake ce ma qarnu tha'alib, shi ce makanun bi Makka. Farafa'atu ra'si, shi na daga kai, fa idza ana bi sahabatin qad adallatni, shi ga wata girgije ta zo ta lulluɓe ni. Wa nazartu fa idza fihi Jibril alayhi salam, ina kalli cikin girgije ga malaika Jibril. Wa nada fa qala, ya ce: inna Allah ta'ala qad sami'a qawla qaumika laka, mutanenka, mutanen Ta'if, sun ma duka, sun ma dusi, sun tura ma yara da mata da wawaye, zagin da suka maka na Allah ya ji. Wa ma raddu alaika, irin raddin da suka baka da kaje ka musu wazi. Wa qad ba'atha ilayka malakul jibal lita'murahu bima shi'ta fihim, ga Allah ya turo maka mala'ikan tuddai kamar horo da abin da kake so ya musu. Fanadani malakul jibal fasallama alayya thumma qala: ya Muhammad, shi mala'ikan tuddan nan gashi shi ma shi ya gaishe ni, ya ce: inna Allah kad sami'a qawla qaumika laka, Allah ya ji maganan da mutanen nan suka yi, wa ana malakul jibal, ni ne mala'ikan tuddai. Waqad ba'athani rabbi ilayka lita'murani bi amrika, Allah ya turo ni ka fada kawai na aikata. Fama shi'ta, me kake so? In shi'ta atbaqtu alaihim al-akhbashain, wayannan tuddai manya manya guda biyu da ke kewaye da Makka, idan ka ga dama ce mini kawai na gama shi yanda masu asorin suke gama plate biyun nan can so guda kawai an tashi, an tashi aiki. Makka da Makka da Ta'ifa da kewayensu kawai nan daga tuddai guda biyu shin gama su da shi an gama. Qala annabi bi qalbin imtala afwan, manzo Allah shi yayi magana, ga jini na zuba a jikinsa, ga kafansa ya ji ciwo, shi kawai yana tare da bawansa ɗaya kawai yayi magana da zuciyar da ke cike da yafiya, ce: bal arju an yukhrija Allahu min aslabihim, kawai ina ƙauna Allah ya fitar daga susannansu man ya'budu Allah wahdahu, Wanda da su zo suna bautan Allah kawai, la yushrik bihi shay'a, baya tara Allah da kowa. Je Taif, ba arne har yau, ba arne. Taif ya kasance kamar Dead Sea, misali ne idan na yi kwatance da Dead Sea, da idan ka doko kifi mai rai ka saka ya mutu. Arne ko ya shiga bai iyawa, ya fita. Addu'a Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma Taif ya zama gari mai yabanye, sai ka shiga wurin shi ka gan itatuna, iskan wurin daban, dabinon wurin daban, abincin wurin daban, ruwan wurin daɗin shi daban, yanayin su ma daban. Allahu akbar. Wa kad haqqaqa Allahu azza wa jalla lahu ma arada, shi Allah ya cika mai burinsa. Fa kharaja min qaumihi man rafa'a rayat al-islam, shi Allah ya fitar daga mutanensa wanda ya tada tutan musulunci. Wa ajra Allahu an-nasra ala yadayhi, sai Allah ya gudanar da nasara akan hannunsu. Kalli cikin yan Makka ne Allah ya fidda Khalid bin Walid mana. Je duba ranar Mota mana, duba ranar yaƙin Mota, musulmai 3000, arna 240,000. Menene nasara a wannan ranar? Nasara shine an muku zobe, ku yi noma ku fita. Haka Khalid ya yi, ya ce ku tare bayana, na yi haka kawai ku bani sabon takobi, shikenan. Shi kadai ke yakansu. Ya ku tare min baya, ya ce dan nome wa'inga sojojin ga har mu buɗe hanya mu je gida. Nasara kenan. Haka yayi, yana sauke ka'una, yana raba mutane biyu, ka gan kafa ya tuma. Shi ya ce ku bani sabo, takubba tara suka kare hannunsa, jikinsa duka yi jini. Aka bullo Madina, mata suna o kunyi kunya, an kashe ko an wini. Kuma zalla ce la, sun ci nasara, sun ci nasara, sun ci nasara ne, sun ci nasara. Kun ga sojoji an iya an fito cikinsu, nasara ne. Kun gane? Shi yasa ya ce wa inda ma fataha Allahu azza wa jalla makkata li nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa atal baital haram wa salla fihi. Randa Allah ya buɗe Makka, manzo Allah ya zo ga Kaaba yayi sallah a ciki, thumma khataba fi ahliha, manzo Allah yayi wa'azi a cikin su, alladhina asbahu fi qabdatihi, yau ga suna damkansa, ya damke su. Yace ya ma'shara Quraish, madha tarawna anni fa'ilun bikum? Maluma suka ce wanga labari da ifi ne. Ya me kuke gani yau ni dan muku? Suka ce khaira, alkhairi kawai muka san da kai, akhun karim, dan uwa mai karamci, wa ibn akhin karim, dan uwa mai karamci. Qala annabi bi sautin la ya'rifu illa safha, ce magana da muryan da bai san komai face yafiya. Fa inni aqulu lakum kama qala Yusufu li ikhwatihi, abin da Annabi Yusuf ya gaya ma mutanensa, ƴan uwansa, shi dan gaya muku, la tathriba alaikum al-yawm, yau babu zargi a kanku, yaghfirullahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Idhabu fa antum tulaqa, ku tafi, ku an yafe muku. Afuhu an qabilati Daus, je mu kalli yanda yayi da Daus. Qadima Tufail ibn Amr ad-Dausi, Tufail ibn Amr ad-Dausi wanda ya fito garin Abu Huraira, wa ashabuhu, shi da jama'ansa suka zo, alladhina aslamu al-madinata, wanda suka musulunta, su ne suka gabato zuwa ga garin Madina. Faqalu ya Rasulallah, suka ce ya Rasul, inna Dausan asat wa abat, mun je mun yi wazi garin Daus mun gaji, ɗan Daus sun ƙi, sun saba ma Allah, fadullaha alaiha, yi musu alkunutu. Rafa annabi sallallahu alaihi wasallam yadayhi wa qala bi sadrihi rahim, suna ganin dai musu kunut, shi manzo Allah ya daga ne ya ce Allahumma hdi Dausa wa'ti bihim, ya Allah ka shiryar da Daus duka ka kawo su. Ana kobo Daus duka sun musulunta, ga sunan sun zo da kwansu da kwarkwatan su gaba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fada'a lahum la alaihim, sai musu addu'a maimakon ya musu mugu addu'a. Wastajaba Allahu du'a, shi Allah ya karɓi addu'a. Fa atau muslimin, shi suka zo muslimin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce me? Fa atuni muslimina. Afuhu anir rajul alladhi arada qatla, wani mutum ne ya zo ya nemi ya kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fi gazwati zati riqa, a cikin yaki ma'abociyar tsummakarai, yaki ma'abociyar tsummakarai, an yi yaki, takalma suka yayyage akan hawan duwatsu, takalman sahabbai suka duka suka fatattake. Yanzu sahabi na yaga rigansa ne ya daure kafa.
Don kafa ya bubbutu duwatsu yana jini, shi aka sama yaƙin nan suna Zatun Riqa. Aka ce Arriqa shine raggogi. Wanda aka yi sa sanata 7 min al-hijra, shekara ta 7 daga hijira. Atan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wa ashabu, atan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wa ashabu, manzo Allah da sahabbansa suka zo makanan bihi shajar, sun kai wani bigire, itatuna na da yawa. Wa taraku nabiyya sallallahu alaihi wasallam tahta shajaratin zalilatin, suka ce kai, itaciyar ga inuwanta na da daɗi, ku bar mu bar ma annabi sallallahu alaihi wasallam shi kawai. Ke sahabbai, fa nazala wa allaka saifa, manzo Allah ya sauka ya rataye takobinsa, sahabbai suka wase, kowa ya je sun manama, manzo Allah yayi bacci. Wa tafarraka ashabu tahta shajar, sahabbai suka wawwasu ƙarƙashin itatunan, kowa na bacci. Wa bainama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na'im, manzo Allah na cikin bacci, ja'ahu arabi, shi ga wani balarabin kauye ya bullo, fa amsaka bisayf wastallahu, sai ya zare takobin manzo Allah da ke rataye, ya zare shi sai akan annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasaha bi rasulillah, yayi ma manzo Allah kuwa ce man yamna'uka minni, waye isa ya ƙwace ka hannuna? Qala sallallahu alaihi wasallam bi nafsin mutma'inna, manzo Allah ya kalle shi kurum ya ce mai Allah. Shi kasa ta girgiza. Fasakata sayf min yadi rajul, kasa ta girgiza shi, shi takobin taftanunsa ta faɗi. Fa akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah shi ya ɗauki takobin ya saya kan shi, gashi kwance kasa, ya ce man yamna'uka minni kai ma? Qala ar-rajul wa qad irta'shat a'da'uhu min al-khawf, kaji shi yayi ready ya kashe ni, shi yasa ya san kashe shi, jikinsa na girgiza. Yace ya Muhammad kun khaira akhidin, ka kasance mai yafiya ya kai Muhammadu. Wa qala lahu Rasulullah, manzo Allah ya ce mai tashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah, ka karɓi kalman shahada? Qala ar-rajul, ya ce a'a ban yi, amma dai uahiduka ala alla ukatilak, ina maka alkawali ban taba yakanka, wala akuna ma'a qaumin yuqatilunak, ban taba shiga cikin wasu jama'an da kuma da su yake ka. Fa afan nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya yafe wa tarakahu yadhabu ila hali sabili, ya ce tafi, ya wuce. Faja ar-rajulu qauma, da ya tabbata kaman ba kuma biyo shi ba, biyo bayan shi ba, da ya kai gida, qala lahum indama dhaqa qalbuhu afwa rasulillah, zuciyarsa ta dandana yafiyan manza Allah, she kuwa ji'tukum min indi khairin nas, na zo muku daga gun fiyayyen mutane, ba wanda ya fi shi daraja. Ya ga mutuwa. Afuhu anil mar'ati allati aradat samma, matan da ta so ta poisoning shi, yanda ya yafe mata. Wa indama ahdat al mar'atu al yahudiyyatu ash-shata al masmumata ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa akala minha, ranan da wannan mata ba yahudiya ta baiwanta ma manzo Allah sallallahu alaihi naman akuya ma abociyar dafi, manzo Allah da ya ci, wa akhbarahu zira'a ash-shati annaha masmuma, she kafadan dabban nan ta ce mai ya rasulullah, ni fa an sa mini poison. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam li ashabi amsiku, manzo Allah ce ku kame, fa innaha masmuma, saboda tana da dafi. Wa amara sallallahu alaihi wasallam bi ihdari al-mar'a, ya ce a ja kawo matan nan. Qala laha ma hamalaki ala ma sana'ati, me yasa kika yi abin da kika yi? Ba yahudiya ne na garin Haibar. Wa qalat, tace aradtu an a'lama, na so na gane, in kunta nabiyyan, dai kai ba annabe ne, fasayutli'uka Allahu alaihi, Allah ya nuna maka kaman poison na ciki. Wa in kunta kadhiban, idan kai makaryaci ne, urihun nasa minka, shin futar da mutane ga barin karyanka, shi ka mutu a futa. Yasa na gane kai ba annabi. Da muke school aka ake yi, sata peninka, ka kama shi ce ina wasa. Haka suke ko yana zarewa, ka kama shi ce ina wasa, in baka kama shi ba ya doki. Za ta yi dabara ka ai ba yahudiya, mu ji yanda aka kare da ita. Qala Abu Huraira, Abu Huraira ya ce mubayyinan hilman nabi sallallahu alaihi wasallam, yana bayanin hakurin yafiyan manzo Allah da hakurinsa. Fama arada laha rasulullah, wai da ta yi wannan magana manzo Allah bai tare ta ba. Wa afa anha, ya yafe mata, walam yu'aqibha, poisoning da ta poisoning su, shi annabi sallallahu alaihi wasallam bai ja kunninta ba, ya ce mata tafi. Ai kin ce da ki test ko ni ba annabi ne, kin test kin gane na ci amma ban mutu ba.
Kuma Allah ya bani labari an gama ce. Wakila shi aka ce amma shi akwai sahabi wanda ake ce mai Bishir ibn al-Barra, lamma mata, shi da ya ci shi ya mutu. Da Bishir, manzo Allah aka ce ya Rasulullah, Bishir ya mutu da naman da muka ci nan. Manzo Allah ce to yanzu da kamo ta. Kutilat almar'atu haddan bihi, yanzu ta kashe rai, yasa Bishir kuma na da dangi, sai ya kamata a yi haddi a kashe ta. Ai kun ga wannan ko? Yasa wani bai Yahudi, wani arne ya ce kama ba annabin kuma mace ta zo ta testing shi a cikin mu, mutanen mu, mu Christians, haka da ta faɗi. Ta testing shi ta gane shi ba annabi, shi kashe ta. Shi kamata bayani yanda aka yi. Afuhu anil arabi alladhi bala fil masjid, wani balarabin kauye shi da ya shigo masallaci ya rasa inda dai yi bole shi cikin masallaci. Kaga ba kauye kai ba wasa ba ne. Wa zata yawmin ata arabiyyun masjid rasulillah, balarabin kauye ya shigo masallacin manzo Allah alladhi yusalli, yake sallah ciki, wa yuhaddithu ashabahu fihi, yake wazi a ciki, fa bala ar-rajulu fihi, da ya zo kawai shi ya cire alkalamin sa a gefe lungu shi fara zubawa. Wa qama ilayhi an-nas liyadribuhu hadha al-arabi, balarabin ya ji wazi, yana son ya saya inda zai ta jin wazi, ya fita waje bai ji. Ka gani ko? Yana ganin kamar na saya nan no ina boli ina ji. Shi su kuma suka tashi za su mai duka. Wa yanzilu bihi ashadda al'azab, da su saukar mai da bala'in azaba. Qala lahum rasulullah da'uhu, ku bar shi, ku bar yayi bole. Idan kuka mai tsawon nan jijiyan maransa zai sunke, kun ba shi ciwo. Ya samu ciwon prostate, a ce mai prostatus ko prostatus ya kama shi. Kaji doktan doktoci ya ce ku bar shi. Wa ariku ala baulihi sajalan min ma, je ku debo ruwa guga da ku zuba kan bolin shi. Fa inna ma bu'ithtum muyassirin, an turo ku ku masu sawwakewa. Walam tub'asu mu'assirin, ba turo ku masu tsanantawa ba. Fa fa'alu, shi suka yi. Wantalaka al-arabiyyu saliman fadli afi rasulillah sallallahu alaihi rahmati. Shi ya wuce. Da kai ko? Da ya wuce shi juyo zai ce Allahumma gfirli wa rasulillah wala takfir, Allahumma arhamni wa Muhammadan wala tarham ahadan ba'dana. Allah kai jinka ni da Muhammadu kadi kaka kara kowa. Allah ce haba, rama Allah na da faɗi, ka kuntata kaka yaka. Alhamdulillah.